To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda ok, haka kika ce ko? To kar ki damu, zan binciko duk wanda ma ya baku wannan kwangilar. Kuma ki sani ba zan taɓa ƙyale duk wanda ma na samu da hannu cikin neman rayuwata ba. Ki kira ni da ma wanda ban yi kin kira ni da ma wanda ban yi karatun addini ba. Karatun addinin da ne har ki mutu ma ba za ki taɓa samun sa ba. Kin kira ni da wanda ma bana da tarbiyya ko ma ban samu tarbiyya daga iyayena ba. Wallahi da ba dan ina kyamar jinsin ku na talaka ba, wallahi da yau daga kaina kin ma daina kiran wani ɗa namiji da mara tarbiyya. Sannan ki sani cewa yanzu na fara taka talaka. Kuma ki sani daga kan ubanki zan fara wulakantar da ke da kanki, sai kin zo ma kin sunkuya a gabana kina bani haƙuri. Zan nuna miki cewa bana da tarbiyya kamar ma yadda kika faɗa min. Masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba domin na ga ya kamata a ce. Shiru nan ina bin sa da kallo kafin nan na murmushi, na zo dab da shi na tsaya tare da dafa teburin da yake gabansa na ce, kalamanka ba za su taɓa bani tsoro ba domin dai kuwa iyayena sun fi ƙarfin wulaƙanci. Sannan ka rubuta ka ajiye, ba zan taɓa zuwa na tsuguna a gaban mutum mara tarbiyya irin ka ba. Sai dai kai kuma ka sani cewa sai ka yi dana sanin waɗannan munanan abubuwa da kake aikatawa. Kana iya korata a kamfaninka idan ma ka ga dama, domin dai ko wannan aiki ba wai ya dame ni ba ne. Ina gama faɗa masa haka na juya tare da saka hannuwana na buɗe ƙofar na fice. Ina fitowa suka bi ni da kallo. Tsaki na ja tare da samun waje na zauna, shi kuma munafukin Hassan tuni ya iso yana tsaye zaman jiran buɗe ƙofa. Ina fitowa ko ya shige tsaye ya samu Ishak ɗin, idanuwansa sun yi jajir sai famar kaiwa da komowa yake. Hassan yana shigowa ya ce, wani irin wulakanci zan mata Hassan? Na huce. Me zan mata na huce? Wannan yarinyar ta wulaƙanta ni yau fa. Ta ci min zarafin da babu wani ɗan adam wanda ma ya taɓa min shi. Girgiza kansa Hassan ya yi tare da cewa, sa ba wannan ba ne a gaban mu yanzu. Wanda ya kawo maka hari shine ya kamata ma mu fara neman solution kafin nan mu dawo kan wannan issues ɗin. Kada masa kai Ishak ɗin yayi cikin ɓacin rai ya ce, ita kanta na fara zarginta tana ɗaya daga cikin waɗanda ma aka turo domin dai su ga bayana. Hassan, ina da maƙiya da yawa. Gano wanda yake da hannu cikin neman rayuwata abu ne mai matuƙar wahalan gaske. Jos, mu bar wannan magana kawai, ina son ka je ka binciko min tarihin wannan shaiɗaniyar yarinya. Ina son na san waye ubanta, so nake ma na mata wulaƙancin da komai sunana aka kira mata sai zuciyarta ta tsinke. Sannan ina mai ba da umarni ka je ka sanar da manaja cewa a yi maza a sauya mata ɓangaren aiki, a maida ta fannin akanta. Ina so ma na fara gara ta da kuɗi, ka je ka yi maza ka sauya ta yanzu yanzu. An gama. Hassan ya fita tare da ficewa ya nufi wajen manaja. Zama Ishak ɗin yayi yana riƙe da kansa, maganganunta suna yawo a kwakwalwarsa. Riƙe kansa yayi cikin matuƙar jin haushin maganarta. Kira ne ya shigo cikin wayarsa. Sikirin ɗin ya kalla, daɗin shi ne abin da ya bayyana a jikin sikirin ɗin. Da sauri-sauri ya ɗaga kiran tare da sallama. Cikin tashin hankali ya ji muryar daɗin yana cewa, my son, kana ina yanzu? DPO ya kira ni yake sanar da ni cewa an kai maka hari. Kana ina? Sannan kuma kana tare da jami'an tsaro ne ko kuwa yaya? Daddy, babu fa abin da ya same ni, Allah ya kiyaye. Ka kwantar da hankalinka, babu ma komai daddy. Ina ofis yanzu haka ma babu wasa. Babu wasu ma jami'an tsaron da nake tare da su. Ka san ni daddy bana son ma yawo ma da wasu masu tsaro. Allah shine zai tsare ni, ba dan adam ba. Domin dai ko yanzu ma Allah shine ya kare ni. Mai son, hankali na fa ba zai taba kwanta ba muddin ma ba da jami'an tsaro kake tare ba. Yanzu haka ma ina ofis ɗin DPO, dole ne ma fa a nemo mutanen da za su ke nemo rayuwar kan nan. Oh daddy, please dan Allah ka bar maganar haka. Babu wani abun da zai faru insha Allah. So daddy, ina cikin uzuri ne. Idan ma na dawo gida za mu karasa maganar. Shikenan my son, ka kula da kanka kaji? Insha Allah daddy. Bye. Bye my son. Ajiye wayar yayi tare da kife kansa saman tebur ɗinsa, maganar ta yana masa yawo a cikin idanuwansa. Burinsa kawai shine ya ga ya ɗauki fansa a kanta. Ina ne? Nan.
Ina nan zaune na ga manaja ya zo ya same ni, gaisuwa muka yi tare da wasa da dariya, takarda ya mika min tare da can. "Sister, sa ya ba da umarnin cewa a sanja miki ofis. So yanzu kin koma ɓangaren ma'ajiyar kuɗi. Duk kuɗin da za su shigo dole sai da saninki. Haka kuma duk kuɗin ma da za su fita shi ma sai da saninki. So zuwa gobe zan faɗa miki sauran abubuwa. Sannan kuma gobe ne ma za ki fara halartar sabon ofis ɗin naki." Cikin mamaki nake bin takardar da kallo. Sanja ofis yanzu cikin ƙaramin lokaci, me hakan yake nufi? Ta yi wa kanta tambaya. Sanin cewa ma bata da amsar tambayar, ta ce wai labarin ta ce wa Ibrahim manaja, "Ok, Allah ya sa ka shine fi alkhairi." Da amun ya amsa tare da tashi ya koma nashi aikin. Na jima ina mamakin wannan sauyin ofis ɗin. Suhaima ce ta taho cikin takunta na ƙasaita tana wani haɗa fuska ta shige ofis ɗin nasa. Ni yau kallo ma bata ishe ni ba, na barta ta wuce. Kujerar da ke gabansa ta zauna tare da cewa, "Good morning, sweetheart." Kansa ya ɗaga da ke sara masa ya amsa mata da morning. "Lafiya ko, sweetheart? Na kamar ma ranka yana ɓace. Ko dai akan text ɗin jiya ne? Sorry, wallahi ban ga saƙon ba sai yanzu da na shirya zan fito aiki sai na gani." Hannu ya ɗaga mata tare da cewa, "Please sweetie, ki je za mu yi magana anjima, yanzu bana jin daɗin kaina yana ciwo." "Ayya sorry, ina fatan dai ka sha magani ko?" Ɗaga mata kai alamar eh tare da nuna mata hanyar fita. Tashi ta yi ta fice tana masa sannu. What? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ishaq ya tsallake wannan tarkon? Yes sir, ya tsallake kuma wallahi yau tabbas mun saita shi. Wata shegiyar yarinya ce ta ɓata mana shiri, domin dai ko ita ce ma ta kare shi daga harbin. Me kake nufi? Kana nufin mace ce ma ta basa kariya? Ta yaya hakan ma ta faru? Waye ita? Don ubanta waye ita? Sa gaskiya ba mu santa ba, amma da alama ma zai iya yiwuwa ma tana aiki a ƙarƙashinsa ne. Ok, na fahimta, ku je ku binciko min wace ce, dole za ta fuskanci hukuncin abin da ta aikata, domin dai kuwa ta min mugun laifi, na ƙarawa abokin gabana kwana ɗaya tak a duniya, don ma dole ne gobe sai ya mutu. Bossa, ba za mu bar shi sai nan da ɗan wani lokaci ba, gudun ma kar a gano mu, idan ma aka gane mu fa akwai matsala. Ya isa Nazir, ku je kawai ku binciko yarinyar ku san wace ce ita a wajensa, ina jiran amsar ku. Waye wannan yarinyar, waye ita? Don har ma a nan take kuma a nan take aiki a ƙarƙashinsa har kuma ta kare shi. Waye wannan yarinyar, wace ce ita da har take da zarrar ma kare wannan ɗan iskan? Iskar da ke bakinsa ne hura zuciyarsa na sanar da shi cewa ko dai Suhaima mace ita ce kawai dai wacce take tare da shi kuma take kuma son shi sosai. Oh my God, idan ma har ya kasance Suhaima mace ya zan yi, domin dai ko ba zan taɓa iya hukunta farin ciki na ba. To wai ma ina suka haɗu da wannan safiyar da Suhaima, yarinyar da ba ta fita sosai? To idan ma tana fita ai ba za ta fito a wannan lokaci ba da safiyar Allah. To amma idan kuma ma ba Suhaima ba ce to waye ce? Dafa shi da aka yi shine ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Dubansa ya kai wajen dadinsa ya gani zaune kusa da shi yana kallon sa kafin ya ce, "Mu'awiya, what is problem? Na ga kamar ma wanda kake tunani, ka san damuwar kamfanin nan a cikin ran, ka sa damuwar kamfanin nan a cikin ranka ko?" Murmushi Mu'awiya ya tare da cewa, "A'a daddy, ba tunanin kamfani nake ba, kawai dai bana jin daɗi ne." "Subhanallah, me ke damunka?" "Ciwon kai ne daddy, amma na sha magani." "Ok, to Allah baka lafiya. Ka ji labarin cewa yau an kai wa ɗan uwanka Ishaq hari ko a bakin cross? Wasu 'yan iskan yara marasa albarka suna ƙoƙarin maganin sun ga bayansa. Yanzu Alhaji Bello yake sanar da ni. Yana police station ma, zan je na same shi ne. Yanzu ma haka a can ɗin ma, dan ya kamata ma gaskiya a yi bincike sosai akan wannan lamarin. A kuma ma ba su tsaro, saboda na san duk wanda ma ya kawo masa wannan hari zai kuma dawowa, tunda dai kashe shi ne suke sosai. Idan ma banda lalacewar zamani da kuma lalatattun mutane sun yi yawa a ƙasa, wai har ɗan adam shine ma zai nemi rayuwar ɗan uwansa. Allah dai wadaran naka ya lalace wallahi. Runtse idonsa Mu'awiyan yayi yana jin zafin maganganun mahaifin nasa, wai marasa albarka. Da ƙyar cikin nauyin baki Mu'awiya ya ce, "Subhanallah, ai ban ji labari ba. Daddy, ko su waye suka yi wannan aikin sai Allah. Allah da ya kiyaye gaba. Zan je na masa jaje ko sa anjima ne. Dama can ba a addu'a da wanda ma mai laifi ne. Ya kamata kan gaskiya ka je su kuma dan Allah waɗanda suka yi wannan aiki Allah ya tona asirinsu." Shiru Mu'awiya ya yaki cewa komai kuma yaki cewa amin. Har ma daddy ya tashi ya fice. Tsaki Mu'awiyan ya ja na ƙara jin haushin Ishaq a cikin zuciyarsa. Hassan ya ji matsayi ƙofar gidan nasu kafin nan Sadiq ya fita da gudu.
Tsayar da shi ya yi tare da cewa, "Zo nan kaji saurayi." Wajen nashi Sadiq ɗin ya zo, duban sa Hassan ya yi tare da cewa, "Mazan gidan nan suna nan ne?" Kaɗa masa kai Sadiq ɗin ya yi tare da cewa, "Ba sa nan. Ya haƙuri ka shiga cikin gidan ka ce wai ana sallama da Hajiya kakar Rashida." Juyawa da gudu-gudu Sadiq ɗin ya yi ya shige. Bai jima da shiga ba Hajiya ta fito tana cewa, "Wani ja'irin ne ya aika a kira na?" Murmushi Hassan ya yi tare da cewa, "Sannu da fitowa Hajiya. Ni ne wanda na aika a kira ki, a kira min ki." Gyara tsayuwa ta yi Hajiya ta yi tana cewa, "Wane ne kai? Me kuma yake tafe da kai yaro?" Duban Hajiya Hassan ya yi tare da cewa, "Hajiya, dama na zo ne akan maganar jikar ki Rashida. Ina ɗaya daga cikin wanda ma yake aiki a kamfanin da take aikin. To Hajiya, wata matsala ce ta taso, shine oganmu ya ce maza maza na taso yanzu na zo na sanar da ku kafin na abun ya ɓaci." Mai da hankalinta Hajiya ta yi gare shi tare da cewa, "To fa me ya ja'irar ta yi? Sanar da ni, ina jin ka." "Hajiya, gaskiya ke haƙuri da abun da zan sanar da ke. Jikarki ba ta zuwa ofis akan lokaci. Takan makara kullum da zuwa wajen aiki. Shine oganmu ya sa aka bincika har Allah ya sa ma aka gane idan ma ta fita daga gida sai ta biya ɗakin wani saurayi sun ma gama iskancin su kafin nan ta taho wajen aiki. Shine ya ce lallai na taho kafa da kafa na zo na sanar da ke. Ya ce kana sanar da mahaifinki domin dai ya yi bincike ya gane cewa da saninsa take wannan iskancin saboda ta sama musu abin da za su ci. An ce ke ce ke kaɗai ce wacce za ki iya maganin matsalar." Girgiza kai Hajiya ta dinga yi kamar ma garewa tare da furta cewa tabbas za ta aikata babu musu, domin dai ko wannan shegiyar uwar tata mai kamama da buzaye ko ita ma ta isa ma ta ɗaure mata gindi ta ɗaura ta hanyar tsiya. Shi kuma Rabiu da ya zama lalatacce dan uwansa shine ya rufa musu baya. Kai dai yaron nan Allah ya maka albarka da kai ma da uban gidan naka baki ɗaya. Zan yi maganin su cikin gidan nan insha Allah, ka ji, mun gode. Murmushi Hassan ya yi tare da saka hannu a cikin aljihunsa ya zaro rafar dubu dubu na 50,000 ya mika Hajiya tare da cewa, "To Hajiya, ni dai zan koma. Ga wannan babu yawa, oga ya ce a baki ki sa musu albarka. Sannan ga wannan waya ne zai dinga kiran ki da shi. Nan za ki danna idan ya kira," ya nuna mata. Karɓa Hajiya ta yi tana dariya ta ce, "Kai har da wahala haka ɗan nan, to Allah ya muku albarka. Ka gaishe da uban gidan naka, ka ce masa na gode, kuma insha Allah duk sai na ci ubansu daga Rabiu har Rashida ɗin, domin dai kuwa gidanmu babu kunya to kuma ba su isa ma su ɗauko mana ita ba." Dariya ya yi tare da cewa ya kamata kam a yi wa tufkar hanci tun kafin ma abubuwa su lalace, ta je ta ɗauko muku abun kunya, domin dai kuwa gidanku gidan mutunci ne. Ya karasa magana da alamar ma jimami a fuskarsa. Kai dai ɗan nan barni da su, duk zan yi daidai da su. Murmushi Hassan ya yi tare da yi masa sallama ya koma cikin mota. Ita kuwa Hajiya cikin mita da kunkuni ne ta shiga cikin gidan riƙe ma da kuɗinta da kuma wayar da ya bata. Hassan yana shiga cikin motar ya saki dariya tare da ɗaukar waya ya danna wa Ishak ɗin kira. Ringin biyu ya ɗaga, magana Hassan ɗin ya fara yi cikin fara'a. "Kana iya sallamar Fatima sa, domin dai kuwa duk wani information da ta bani na gidan nasu gaskiya ne. Tabbas wannan tsohuwar ba ta ƙaunar su. Na ga hakan ne a cikin idanuwanta, sannan kuma duk abun da ka sanar da ni na aiwatar da su, don ma haka kana iya biyan ta kuɗinta. Sannan sa ya kamata ma kama mata payment mai kyau yanda gobe za ta ji daɗin amsar aikin mu." Ishak da ke zaune yana fuskantar Fatima ne ya saki murmushin gefen baki tare da buga tebur ɗin gabansa da hannunsa ya ce, "Yes, aiki ya yi kyau." Duban Fatima yana murmushi cikin farin ciki ya samu dama ta farko da zai ƙona wa Rashida rai, ya jawo durowan da ke jikin tebur ɗin, rafar kuɗi ya ɗauko wanda ma shi ma kansa bai san nawa ba ne ya miƙa wa Fatima tare da cewa, "Ga kuɗinki, na baki ninkin ɗinsu. Ina fatan duk sanda ma na gayyace ki za ki amsa min gayyata ta, sannan bana son ki sauya mata fuska ko kaɗan, ku ci gaba da mu'amala a yadda kuke da." Murmushi Fatima ta sake tare da furta sa, "Muddin ina amsar waɗannan kuɗin ba zan taɓa daina amsar gayyatar ka ba. Ƙawance ne fa kawai tsakaninmu, ba ma da wata alaƙa ta jini da ita. Waɗannan kuɗin sun fi min ita sa, don ma haka yanzu na fara amsar gayyatar ka yanzun nan. Yanzun haka sanar da ita na yi akwai aikin da ban ƙarasa ba, kuma ma ka ce lallai sai na ƙarasa kafin na koma gida, da wannan na rarrashe ta na samu ta yi gaba." Murmushi ya yi tare da cewa, "Kina iya tafiya." Tashi Fatima ta yi tana riƙe da kuɗinta gam, sai famar lissafin abubuwan da za ta saya take da su har ta fice. Ishak juyawa ya dinga yi akan chair ɗinsa Yana sakin murmushi tare da lumshe idanuwansa. Wayarsa ya ɗauka tare da danna wa Suhaima kira. Ringin ɗaya ta ɗauka kafin nan ta yi magana, ya riga ta ma da hanyar cewa, "Kar ki wuce gida, ki je Nasara, kar ki wuce gida. Ki je Nasarawa Hotel ki kama mana bedroom, zan zo na same ki yanzu, ina buƙatar ki." Ya mata magana cikin gadara da iko tamkar wani ubanta. Yana gama faɗin haka ya kashe kiran. Wayar Suhaima ta bi da kallo kafin nan ta ajiye ta kawai ba tare da ta ce komai ba. Juyar da kan motar ta yi ta nufi Nasarawa Hotel. Cikin zuciyarta kuma cike yake tab da tsoron abin da za ta ce wa Ummi idan ma ta koma a makare ba a kan lokaci ba. Rashin son ta ɓata wa Ishak rai yasa za ta je, amma tabbas ta san dole ta sha faɗa a wajen Ummi. Da wannan tunani ta nufi hotel ɗin. Ni kuwa har na koma gida ina tunanin Fatima tare da tsinewa Ishak da ya haɗa ta da aiki. Idan ma ban da bakar mugunta, ka bar yarinya mana sai gobe ta ƙarasa, tunda dai har ma lokacin tashi yayi. Ni kaɗai na dinga mita, sai can kuma tunanin maganganun Ishak a cikin zuciyata ya faɗo min. Sai na wulaƙanta ubanki. Runtse ido na na yi, na buɗe su cikin zafin zuciya, ina ƙara jin wani tsanarsa mai tsanani yana shiga cikin zuciyata. Gefen bishiyar maina da ke tsakiyar gidan namu na zauna tare da yin shiru, ina tunanin waɗannan munanan kalaman nasa, domin dai kuwa ina mugun jin tsoron maganar da ya faɗa kan kuwa zai iya aikata duk wani abun da ya ambata. Duk tunanin da nake, hankalina yana kan mutanen da ke kan kai komo cikin gidan. Ina kallon Inna Salma ta zauna gefe tana ta famar yaɓa min habaici. Ni Salamatu ina ganin ikon Allah cikin gidan nan, yarinya an girma an sangame a cikin gida babu mashinshini, bare kuma a samu mijin aure. Haka dai za a ƙare ana yawon titi babu mashinshini sai iskanci a ci layi ana raba maza mutunci. Allah wadaran naka ya lalace. Ina jin ta na yi kamar ma ba da ni take ba. Hajiya ce suka fito da Zura da ke famar zazzaɓi, su ma suka zauna. Duba na Hajiya ta yi ta ce, "Gantalalliya, sai yanzu ne kika dawo daga yawon gantalin naki? Kun fake da aiki kina zuwa yawon iskanci kina kawo wa iyayenki ma kuɗi ko? To duk abin da yake faruwa yau Allah ya tona asirinki. Shi shugaban kamfanin naku ya aiko ɗazun nan an faɗa mana ba kya zuwa aiki sai kin gama yawon iskancin ki. Abin takaici ma wai ashe Rabi'u ubanki shine ya ɗaure miki gindi kike wannan yawon iskancin. Ko kunya ma bai ji ba ya ɗaura miki gindi a hanyar tsiya. To tunda har ya nuna cewa ki je ki iskanci don ki kawo masa kuɗi, sun mai da ke karo ko, to wallahi ba zan amince da wannan iskanci ba, domin dai kuwa ba ku isa ma ku jawo mana abin kunya ba da abin faɗa. Wallahi ni da Rabi'u cikin gidan nan zai ga tsiya, zan sa shi ne a gaba sai ya gwammace ma ya bar gidan nan, shine sauƙinsa. Da dai ya jawo mana abin kunya nan gidan kam ba ma da abin kunya, abin kunya sai can a zuriyan uwarki zaki yo gado." Zaro ido ne ina kallon Hajiya cikin mamaki. Yawon iskanci? Ni nake yawon iskanci? Na fita cikin zuciyata kafin na dubi Hajiya na ce, "Yawon iskanci kuma Hajiya? Karuwa fa kike ce min Hajiya." Ni ce karuwar? Me yasa ma zaki min kazafi dan kawai dai ba kya sona kuma kun tsane ni? Hajiya, bai kamata fa ki kira ni da kalmar karuwa ba, domin dai kuwa kin san abin da zan aikata da wanda ma ba zan iya aikatawa ba. Na karasa magana cikin ɓacin rai, zuciyata tana ƙona, ina jin wani irin mugun tsanar Ishak yana ƙara shiga ta. Wato tsanar da yake min har ta kai ma ya zo har gidan ubana ma ya min ƙazafin zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muryan Hajiya na ji tana cewa, "Kar ki min sharri, ni ban san abin da zaki aikata ba da wanda ma ba zaki aikata ba. Yawo nake da ke da zan san ma abin da kike aikatawa? Idan ma ni na yi miki sharri, shi uban gidan naku zai miki sharri ne?" Kware kuwa Hajiya, zai min sharri domin dai kuwa ba ka. Muryar mamanmu na ji cikin tsawa tana cewa, "Ya isa, ya isa haka Rashida, kan na sake jin muryar ki. Ki tashi dan Allah daga wajen kafin nan na ƙara so na ɓata miki rai." Inna Salma ce tana dariya har da guda ta ce, "Ayi riri ayyehe nana ye. Yau dai asirin wasu ya fara tonuwa. An daɗe ana iskanci, haba shi yasa mana kullum take sangame. Take sangame nono kamar ma za su fasa mata ƙirji. Ashe suna samun abin da suke so ne. Ai dai mu gani idan ma tusa tana hura wuta." Tashi na yi, hawaye yana bin idona, na shige ɗakin mamanmu. Cikin zuciyata kuwa babu abin da nake sai tsinewa Ishak tare da ɗaura ɗamarar shuka masa rashin mutunci da ɓata wa ba tare da ɗaura ɗamarar shuka masa rashin mutunci da Ba a taɓa yi wa wani ɗan adam shi ba. Mamanmu ma harkokinta ta ci gaba da yi ba tare da ta ce min komai ba. Duk da ina ganin ma damuwa da ɓacin rai a cikin zuciyarta, amma fa hakan ƙoƙarin ɓoye damuwarta take. Tana kwance a makeken bed ɗin da take ta kama musu, tana danna waya jefi jefi kuma tana kallon agogo. Allah Allah take zo su yi abin da za su yi ta samu ta koma gida kar ma da riya mata. Shigowa yi tare da sallama, wayarsa ya ajiye akan dressing mirror tare da shigewa toilet. Kanta ta daga ta ga bisa da ta bi shi da kallo, tana jin kamar ma ta haɗe shi tsabar soyayya. Murmushi ta sake tare da furta, "I love you, Ishak." Fitowa ya ɗaure da tawul ya rataye ɗaya kuma a kansa yana tsame ruwan jikinsa. Zama ya a bakin bed ɗin ya ci gaba da tsame ruwan jikin nasa. Mirginowa ta yi daga kwancin da take ta ɗaura kanta a cinyarsa tana sakin murmushi. Murmushi ya mayar mata, tawul ɗin tasa ta sa hannu ta zare daga ƙugunsa ya yi ƙasa. Ta kai hannuwa tana shafo bananarsa tana kaɗa ‘ya'yan abun nan nasa. Wani irin jajir tsikar jikinsa ya fara tashi tana sakin tawul ɗin da ke hannunsa ya tare da sunkuyowa ya haɗe bakinsa da nata, harshensa ta zira masa a kaf yana a wani irin tsotsa tare da zuba mata yawun bakinsa ciki. Ita kuwa sai haɗiyewa take. Har ma yanzu hannunta bai bar sandar girmansa ba tana shafo su. Sakin harshensa yayi ya kama leɓɓanta yana tsotsan su. Ita kuwa sai tura kirjinta take tana jin nononta yana mata wani ƙaiƙayi. Ganin da yayi duk jikinta ya sake ya sa shi sakin bakin nata tare da gyara musu kwanciya akan bed ɗin. Hannunsa ya sa tare da zuge mata zip ɗin jikin riganta. Ya cire mata himar ɗinta, duka suturar jikinta ya cire. Babu komai a jikinsa dama shi. Ya kai bakinsa kan nononta ya fara tsotsa yana ɗan cizon bakin nasu kaɗan kaɗan da haƙoransa. Hannunsa ɗaya da kuma ya kama ɗayan nonon ya kama luguiguita mata. Shi kawai take tana wani irin ƙuƙuna abin nan tare da abincin. Sakin banana tasa ta yi ta kai hannuwanta ita ma tana shafo ƙirjinsa, ƙasa ya rinƙa yi da bakinsa har ma ya sako kasanta yana tsotsa. Helkwatanta ya tafi tare da zira harshensa ciki, babu abin da Suhaima take sai shishina tana nishi, hannunta kuwa yana shafo kansa. Sun jima suna romancing ɗin junansu kafin nan ya fara having sex da ita. Ba su ƙyale junansu ba sanda kowa ya kawo, sannan Ishak ya mirgina gefe guda yana sauƙi numfarfashi yana jin wani nutsuwa na dawowa jikinsa. Suhaima mirginowa ta yi ta ɗaura kanta a ƙirjin Ishak tana shafa gashin kansa da ke kan gashin ƙirjinsa da ke kwance yayi lub. Ina son ka Ishak, ina son na kasance da kai har ƙarshen rayuwata, ba na son na rasa ka. Ishak, ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba, kai ne numfashina, ka san kuma kai ne rayuwata, ba za ta taɓa zama babu kai ba. Rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa babu numfashi ba, kai ne numfashina, ba zan taɓa iya ƙyalewa na ganka tare da wata mace ba. Ido Ishak ɗin ya zuba mata yana mata kallon tausayi, domin dai kuwa baya ji ko da digon santa ne a zuciyarsa, zai iya auren wata amma ba ita ba. Shi dai ya san yana sha'awarta amma baya jin yana son ta ko kaɗan. Ko da ko yana son ta ba zai taɓa iya auren ta ba, ballantana kuma baya son ta, domin dai kuwa zuciyarsa bata amince masa da cewa da shi kaɗai take tarayya ba. Ita kuwa tunani take cewa ba za ta taɓa yadda wata mace ta raba ta da Ishak ba, ba za ta taɓa yadda wata mace ta raɓi Ishak ba, ballantana kuma ta raba su. Muddin ma tana numfashi a duniya, za ta yaƙi duk wata mace da ta yi gigin shiga tsakaninta da farin cikinta Ishak, domin dai ko Ishak nata ne ita kaɗai har abada. Tirƙa shi, wannan shine ake kira tashin hankali. Ko ya za ta kaya tsakankanin waɗannan jarumai huɗu, Ishak, Rashida, Mu'awiya, Suhaima? Amsar ko yana nan sankame a cikin wannan littafi, kar ku manta fa alƙalamin na Rashida Usman ce. Wanda ni kuma mai karatun Sadiq Namiji Wan. Ba dan komai zan takata a nan gurin ba saboda magariba ta gabato kuma gaskiya zan huta. Na ɗan yi ƙoƙari a yi tunda na jawo mu har nan gurin. Saboda haka duk da dai ba a cikin lokacin ku zan ɗan yi waɗannan guntun tunatarwa ba, amma zan yi amfani da wannan dama wurin tunatar da mu baki ɗaya. Especially ma mutanen mu da masoyan mu da kuma waɗanda suke son shiga da waɗanda suke ciki da kuma waɗanda suka shiga suka fita. Ko da yake mu haɗu a cikin group ɗin don jin abubuwan da ya kumsa da kuma bara dai ne shirin. Domin shiga group ɗin mu da masoyan mu za ku iya nema na ta wannan layi. Shine 080 30 97 59 87.
Wayyo Allah, 08030974987. Na ce kaman na ji kaman na ce 49 ko 59 ba? A'a, zan ce 49 ne fa. Bari in maimaita muku layin saboda kuskure kar ku je ku kira wani. 080 30 97 49 87 shine layin. Idan kina da ra'ayin wani abu tare da ni, za ki iya nema na ko za ka iya nema na ko za ku iya nema na, wannan layi na ne kai tsaye. Sannan kuma zan maimaita layin da Hausa: 08030974987 shine dai layin. Idan kika kira ban ɗauka ba, ki min saƙo. Idan kika yi saƙo no answer, to ki jira, insha Allahu in kika kira ni zan ɗauka ko kuma zan kira ki baya. Amma dan Allah banda aron waya kai kira, dan Allah ku dubi girman Allah, kada ku yi aron waya wurin kira. Idan dai har kin san ba wayar ki ba, ki haƙuri har lokacin da za ki samu wayar ki, gudun kada ya kasance kin kira ni bana kusa na zo na bi kuma a yi min wulaƙanci. Hakan yake sa bana jin daɗi, shi yasa bana bin kiran jama'a. Kar ki ja ma wasu. Dan Allah, in dai har kin san wayar ba taki bace, ko da na mamarki ne, kar ki kira ni, kasancewar ba taki ba ne, baki da iko da ita in ba ita ce ta ce ki kira ni ba. Kin ga kenan in kin kira ni da wayar ta, in na zo na kira a baya, in ta ji ba in na kira bata gane wa ke magana ba, ni kuma kin ga ba gabatar da kaina zan yi ba a mazaunin na ka kira ni ban san wane ne ba, kai ya kamata ka gabatar da kai, ba ni ne da ka kira kuma zan sake gabatar maka da kaina ba. Saboda haka ai haƙuri yin abin da na faɗa ba a ji daɗin shi ba. Mu dai haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kullum da koyaushe ni ne naku Sadiq Namiji.